Cewa ni ce a layi, zan iya mutuwa yanzu ko an jima ko gobe.
Ya salam, ki kwantar da hankalinki. Me yasa kike yawan yin waɗannan maganganun? Insha Allahu ba za ki mutu yanzu ba.
Da wani ƙanƙanin lokaci ɗaya daga cikin mu ta kusa mutuwa.
Me yasa kike faɗin haka? Me yasa kike yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji?
Zuciyata tana bani cewar ba za ki iya mutuwa ba ki. Ni kuwa nan da ƙanƙanin lokaci zan iya mutuwa ko da wanne lokaci. Please Naja'atu, kar ki yadda ki mutu har sai kin tabbatarwa da duniya gaskiyar al'amarin da yake faruwa.
Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin Imran?
Ki yi tunani Naja'atu, shin me yasa ake bibiyan mu ɗaya bayan ɗaya ake kashewa? Shin me muka yi wanda ke da alaƙa da junanmu?
Tabbas Rafi'atu, zama bai same mu ba.
Shikenan, idan kin samu labarin mutuwata, ki roƙa mana Ubangiji.
Haba Rafi'atu, me yasa kike faɗin wannan magana? Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ba za ki mutu ba.
Ga kanin labarin namu. A yau ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta kai ziyarar bazata gidan marayu. Haka kuma a safiyar yau ne ɗalibai ke komawa makarantu domin ci gaba da karatunsu na wannan zango.
Bisa kashe-kashen da ake wa 'yan mata wanda ya addabi al'umma. A yau din ne dai aka tsinci gawar wata matashiyar budurwa mai suna Rafi'at wadda aka yi wa yankan rago. Jami'an tsaro na ci gaba da bincike domin gano wanda ke aikata wannan ta'addanci, domin ba wannan ne karo na farko da aka fara ganin irin hakan ba. To, wannan Allah ya kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi mun shige ɗimuwa.
Wayyo Allah.
Fitila ta
Wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Idaniya suna san zuciya tana ganin zuciya ta take ce, rayuwa ta take ce, yarda ta take ce, zuciya ta tana ganin. Wai me ke faruwa? Wai me ke faruwa? Idaniya suna san zuciya tana ganin zuciya ta take ce, rayuwa ta take ce.
Ki yarda ban ci amanar ki ba.
Zuciya ta tana ganin. Wai me ke faruwa? Wai me ke faruwa?
Ba zan taɓa barin waɗanda suka aikata min wannan abun ba. Ina kan ɗaukar fansa. Da yardar Allah sai na ɗauki fansar abin da suka yi min, suka yi miki. Ban sani ba ko zan iya rayuwa a doron duniya ba tare da ke ba. Ban taɓa tunanin idanuna ganina zai ƙaurace wa ganin ki ba. Rana tsaka kin tafi kin bar ni Fadila.
Rayuwa ta take ce, idaniya suna san zuciya tana ganin zuciya ta take ce, rayuwa ta take ce, yarda ta take ce, zuciya ta tana ganin. Ki cire ni bakin ciki, zuciya ki cikan burgamina.
Me za ka iya cewa game da wannan kisan da ake ci?
Ito gaskiya labai, kisan ne yana da ɗaure kai sosai. Saboda duk irin kisan da ake iri ɗaya ne.
Ma'ana kana nufin cewa kana zargin mutum ɗaya ne ke yin kisan kenan?
Gaskiya mutum ɗaya ne yake, saboda gaba ɗaya mutum duk a wuri ake yanka su kuma a wuri ɗaya.
Ina so ka tsananta bincike daga nan zuwa wani ɗan lokaci. Ka kawo report akan wanda ke yi.
Okay sir, insha Allah.
You're permitted to carry on.
Thank you sir.
Baba, a iya binciken da na yi na samu labarin cewa ke ce mahaifiyar Imran, wadda a halin yanzu muna cike da zarginsa cewa shi ke aikata laifukan da ake aikatawa a cikin garin nan. Ko menene gaskiyar lamari?
A'a, wannan yaro ba ni na haife shi ba. Wannan yaro dai tsintarsa na yi. Bayan na dawo daga unguwa sai na ji kukan yaro, sai na waiwaya, sai na ga mutum ne, sai na ɗauko shi. Ne iyakacin bincike na Nan inda muke ba a samu mai shi ba. Sai na riƙe shi har Allah ya raya shi a hannuna, don kowa ya ɗauka cewa ni na haife shi, ni ko ba ni na haife shi ba. Saboda haka yaron nan ya taso a wurina. To sai na ga yana da fitina. Ko me ya samu sai ya kashe, ko me ya samu, duk ƙwaron da ya samu sai ya kashe. Sai na fuskanci cewa yaron nan yana da matsala a kansa. Saboda in ne masa faɗa ma baya ji, kuma yaron yana da fitina sosai. Duk abin da ya samu sai ya kashe. Har in ne masa faɗan cewa ka daina kashe-kashe na ƙwarika, kana ɗaukar rayuka, haki kake ɗauka. To kaji kuma abin da yake akwai, amma ba ni na haife shi ba. Tsintarsa na yi har Allah ya raya shi a hannuna. Lokacin da Ibrana ya girma baya son shiga cikin mutane saboda shi yana da saurin fushi. Amma in baka shiga harkarsa ba, ba za ka gane da haka ba. Allah kuma ya jarabci Ibrana da son wata yarinya Farida. Yanzu haka Allah ya ma Farida rasuwa. Kuma tun da ta mutu ya fita daga cikin hayyacinsa. Ban kuma sake ganinsa ba har mai kamanta yau.
To menene yasa Fadila ta mutu? Kuma yaushe ne ta mutu?
Sa wannan shine abin da ta gaya min. Kuma ina tabbacin gaskiya akwai ƙanshin gaskiya a cikin maganar da ta gaya min.
Wannan bayanin naka ya yi daidai da wata magana da wata yarinya ta gaya min kwanan nan. Akwai ƙamshin gaskiya a ciki.
A sakamakon binciken da na yi, na binciko cewa wannan yaron yana da sa hannu tsindim a kisan da ake yi. Kuma kamar yadda muka yi magana da oga, ya ce lallai duk inda yake a kamo shi. Saboda magana gaskiya an kama shi dumu-dumu.
To an san yadda za a sami?
Kwarai kuwa, a sakamakon binciken da na yi na samu masanin duk inda ya kamata a same shi.
Amma yaushe ya kamata mu fita?
Gobe insha Allah.
Ok, ina ga sai mu fita tun da sassafe domin mu samu damar kama shi.
Allah ya kai mu.
Amin amin. Shi ne.
Hello? Ok, abin da nake so da ku yanzu, ku dinga tracing ɗinsa a hankali, kar ku bani ya gane. Eh, sannan kuma da abin da ya faru ku duka bani reports. It's okay.
Ko kame kike? Ashe kina tsoron mutuwa? Wonderful. Ashe mutuwa ba ta da daɗi.
Duniya ku tana da daɗi, amma ko ka raba Fadila da duniya.
Don Allah, bawan Allah. Don Allah kada ka kashe ni.
Kuka me kike? Ashe mutuwa ba ta da daɗi? Ko ka kashe masoyiya ta Fadila?
Wallahi ba mu muka kashe Fadila ba. Ba mu muka kashe ta ba.
To idan ba ku kuka kashe ta ba, waye kashe ta? Ko kina so ki ce min ni na kashe Fadila da hannuna? Ke da ƙawayenki ko kuka kashe min masoyiya ta Fadila? Kuma abu ne wanda kika sani ba zan taɓa yafewa wanda ya cutar da Fadila ba. Balantana wanda ya aikata kisan kai a kanta. So nake ki tuna domin ki kaddara da hukuncin da na yanke miki na kisan kai yayi daidai, ban zalunce ki ba.
Kai, ni fa ina ganin duk a cikin ku babu wacce ta kai ni dacen masoyi.
Ke da Allah rufa mana baki. Ke asuwa, ke da ma kika fara soyayya kwanan nan?
Dan Allah rabu da ita. Ke a babin soyayya wanne kika sani?
Wallahi kina ban mamaki da kike kallon tsabar idon mu kina maganar soyayya. Ke ruwa fa ba sa'ar kwando ba ne. Ƙawalli, ya kika shiru biki ce komai ba?
To me zan ci? Ai ta riga ta gama raina mana hankali. Na tabbata da za a tambaye ta menene soyayya, ba za ta iya bada amsa ba.
A'a, duk abin da kuka tambaye ni game da soyayya zan ba ku ansan shi. Kai har ma fiye da haka in kina so.
Ok, to shikenan. Menene yake ƙara danƙon soyayya?
That's too simple. Shakuwa da juna ya kasance kun kusanci juna a koda yaushe. Kada ku dinga nisantar junanku. Ke babe, wake up fa. Ah.
To, shegiya, gayan nan da kika haɗu da shi har ya koya miki soyayya da wuri.
Ai kallon ku kawai nake yi.
Gaskiya ne, abubuwan da ta faɗa hakika su ne soyayya.
Ashe yarinyar nan ta haɗu da saurayi waye ya koya mata soyayya.
Ni kuma kun ga ban yarda da abin da kuke faɗa ba.
Kamar yaya?
Kai, da Allah ki share ta sai ka ce baki santa ba. Ai ita ba ta taɓa ganewa.
Amma ya kamata a koya mata soyayya saboda ba ta san abin da ake nufi da kalmar soyayya ba.
Wallahi ku kuka jahilci soyayya, kuka ɗauki kalmar iskanci kuka laƙa mata a soyayya. Amma ni ba haka na san soyayya ba, ba haka take ba.
Ke da Allah tsaya, har yanzu ke ba gidajiya ce. Waye ga miki akwai wani kalma iskanci? Ai soyayyar kenan ko ba haka ba?
Gaya mata dai. Ta Allah ku rabu da ita. Waye bai san halin Fadila a nan wurin ba? Manual kawai.
A'a, automatic ce. Wallahi tun wuri ku sauya tunani.
Ke ce ya kamata ki sauya tunani saboda ina mai tabbatar miki da cewa duk lokacin da saurayin ki ya samu budurwa sabuwa wacce ta iya soyayya, I'm sorry, kashin ki ya bushe domin ba abin da zai yi da ki.
Naja'atu, kin san masoyina Imran kuwa? Wallahi ban taɓa gani yadda saurayi yake son budurwarsa kamar Imran yadda yake sona ba. Kuma ina mai tabbatar miki babu macen da take da abin da za ta burge Imran ko ya bashi sha'awa ba tana ya so ta.
Fadila kenan. Ba a ɗaukan alwashi akan ɗa namiji. Kin yi kuskure.
Ni na ɗauka dan nawa ya bambanta da sauran samari.
Allah, lover girl. To ko za a gwada ni?
Kuna so a gwada ni?
Muna so a gwada saboda a raba musuwa tsakanin ko ba haka ba?
Na yadda, amma a bisa wani sharaɗi?
A bisa sharaɗin idan ta yi winning ta ƙwace miki saurayi.
Idan kuma ta kasa fa?
Za mu yarda, za mu amince mu 'yan iska ne, ba soyayya muke ba, ko ba haka ba friends? Saboda haka, Maimunatu, za mu ɗora miki alhakin janyo saurayin Fadila da kika yi. Domin duk cikinmu Kin fi kowa kyau kuma kina da tattausan murya wanda duk ɗa namijin da ya ji ki gabansa sai ya faɗi.
Na yi alƙawarin ba zan taɓa ba ku kunya ba.
Na yi alƙawarin zan ba ku kunya.
Really? Let's go. Oh, Imran. A gaskiya Naja'atu, ina tsoron wannan abin da za mu aikata.
To menene a ciki, Maimunatu? Ba ita ce ta ce ta ji ta gani ba? Ya kamata a ce ta gane kuskuren ta ai.
Hello? Ga na zo tun ɗazu, amma ban ga kowa ba.
La, ka yi haƙuri. Wallahi kawai na ji yau ba na jin fita ne. Wani lokacin ma haɗu.
Eh? In bari sai gobe. Haba Maimunatu. Amma kin san ba za ki zo ba za ki cika alƙawari ba kika ce min in zo yau?
I'm sorry. Sudden change ne kawai ya zo mind ɗina. Amma ka yi haƙuri, wani lokacin ma haɗu, okay?
Amma gaskiya baki kyauta ba. Ni dai baki mun adalci ba gaskiya in kin mun haka.
Okay to. Yanzu ka juyo ta damanka. Za ka ga wata kyakkyawar budurwa tana kallon ka tana dariya. Oh.
Dama abin naki zolaya ne?
Sorry, my love.
Kin sa hantata tana ta bugawa. Zuciyata ta kusa fashewa.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya, ina gajiya.
Ya kake?
Lafiya. Lafiya kalau yadda kike. Hauro mana ta sama.
Tsoron mata kake yi?
Ko kaɗan bana tsoron mata. Amma dai ya kamata in ji tsoron kyakkyawar wannan fuskar da nake kallo a gabana, don ita kaɗai ce za ta iya tsorata ni. So kin ga ce ina tsoron mata ba laifi ba ne.
Ni ba na so ka ji tsoro na. Kawai so nake ka ji kana so na.
So ina son ki fiye da yadda nake son zuciyata.
Da gaske kake yi?
Da gaske har cikin zuciyata. Zan aminta da ke ƙwarai da gaske. Babu ɗa namijin da zai ganki ya ga kyakkyawar sura irin taki. Ga hanci, ga idanu, ga ki doguwa. So ba na tunanin akwai zuciyar da za ta bari wannan dama ya gushe mata.
I love you.
I love you too.
Zuciya ta kice rayuwa ta.
Maimunatu, ina so ni ko in miki ta wata 'yar tambaya.
Ina jin ka.
Ko za ki gaya min dalilin ko me dalilin abin da ya sa kike so na?
Komai naka yana burge ni, Imran. Na daɗe ina neman namiji irin ka. Kwatsam sai gashi Allah ya kawo min kai.
Hakika ni kaina ina mamakin yadda soyayyar ki ta shiga cikin zuciyata lokaci guda.
Kuma duk da wannan har yanzu baka taɓa gayyata na gidanka ba.
Hakika na tafka babban laifi, ma'ana babban kuskure. Amma yanzu yaushe kike so mu je?
Yaushe za ka kai ni?
Kawai zama in kin shirya. A shirye nake. Sai mu tafi.
Ban shirya ba yau, amma gobe sai mu je.
Da gaske ke?
Ka kalli idona, ka ga wasa a cikin soyayyarka?
Ko kaɗan ban gani ba. Have a seat. Oh my God. Zauna mana. Ya kamata in kawo miki ruwa ko?
Ya kake ta mammatsawa?
Ba kake da ai ba ka.
Ya kake abu kaman ba ɗan school?
Ai tsorata ni kike wallahi.
Oh God. Haba Imran. Ni ce fa. Stop moving forward.
Ina san ke ce ɗin da ya bata.
To ka daina guduna.
Lafiya? Ina za ki je, Maimunatu?
Anyway, kafin in tafi, akwai saƙon da nake so in baka.
Wani irin saƙo?
Saurin me kake yi? Imran, ina so ka sa wa ranka baka taɓa sanin wata Maimunatu ba. Ina so ka ƙaddara cewa alaƙa bata taɓa shiga tsakaninka da wata Maimunatu ba. Saboda dukkan abin da ya faru, it's a plan, a tsare take. An yi ne don a yaudare ka kawai. To kuma, thank God, An yaudare ka, everything went successful. Don't worry.
Ban fahimce ki ba, Maimunatu.
Poor chap. Ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Komai da ya faru an yi shi ne don a tabbatarwa da ƙawata cewa maza ba su da tabbas. See you next time. Yanzu kina ganin ya dace mu nuna ma Fadila wannan bidiyo?
Saboda me yasa kike tunanin bai dace ba? Ba ita ce ta ce ta ji ta gani ba? Saboda haka wallahi sai an nuna mata. Sai na tabbatar mata da cewa ta fahimci maza a baibai. It is enough. Alamu sun nuna cewa mu ne muka rinjayi Fadila, sannan mun yi nasara a kanta. Haba friend, me kike zubar da hawaye akan common just ɗa namiji?
Ba abin da zaki ce. Na tsane ku, ba zan taɓa yafe muku ba, kuma ku sani ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya saka min abin da kuka yi min.
Kin ga Fadila? Ki sanya zuciyarki. Ni ban ga dalilin da zaki tada hankalinki akan wannan al'amari ba. Aure fa nufi ne na Allah. Ba kya koyi da 'yar uwarki. Gashi ni da ita zaman haƙuri muke yi. Amma wannan magana kin sa ta a ranki. Aure fa nufi ne na Allah. Hausa fa sun ce matan mutum kabarinsa. Gaskiya ki kwantar da hankalinki. Ki cire abu a ranki. Kin sa damuwa a ranki. Kina ganin 'yar uwarki. Ya kamata ki sanya zuciyarki. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji kuma insha Allahu zan ɗauka.
Ki ci gaba da gaya mata.
Ka cire na bakin ciki, zuciya ka ta kan burgamina, fadar ka kamin.
Wai me yake damun ki ne? An tambaye ki me yake damun ki ba za ki faɗa ba, me kike so da ni ne? Ki faɗi abin da yake damun ki sai a yi miki magani in za a iya. Amma kin kasa faɗa komai sai kuka. Kukan nan zai miki magani? Ana miki magana ba za ki yi magana ba sai kukan nan? Ikon Allah. To shi kenan. Tunda ba za ki faɗa ba sai a bar ki ki ci gaba da yin kukan. In ta yi tsami min ji.
Ka cire na bakin ciki, zuciya ka ta kan burgamina, fadar ka kamin iso, in zube ƙasa ka ji muradina.
Hello, Fadila?
Imran, ka cuce ni. Ka
Ci amana ta. Kuma ka sani ba zan taɓa yafe maka ba.
Me ke faruwa, Fadila?
Zan mutu kowa ma ya huta.
Ban gane ba, ban ga. Me yake faruwa ne wai?
Ka so, kar ka juya, so ka riƙe ni, babu kunya, soyayya na shiga ba ja baya, in babu kai a kira da marainiya.
Karki damu ko ɗaya ba zargi, na yarda da ke a gari. Nawa naki ne, naki nawa ne, mata duka 'yan rakiyar ki ne.
So mu je inda za ka je, zan biyo umarninka ne.
Nawa naki ne, naki nawa ne, mata duka 'yan rakiyar ki ne.
So mu je inda za ka je, zan biyo umarninka ne.
Mata duka 'yan rakiyar ki ne.
Ka ƙaraso? Na gajiya. A wani lafiya? Ka ƙaraso? Tana nan ciki ita da yarwarta a zaune.
To na gode.
Suna wuce wuce wuce.
A da lafiya.
Ok, Allah ya sa. Sai na.
Assalamu alaikum. Zuciya ki cikan burgamina, fadar kike min iso in zube kan sakin ji muradina.
Fadila. Fadila.
Soyayya hasken rayuwa, fitila mai haskaka zuciya, sanyin sanyaya zuciya, soyayya tsanin rayuwa. Soyayya hasken rayuwa,
Fadila!
Ya haskaka zuciya, Sanyin sanyaya zuciya.
Anti!
Lafiya? Na ji kana ta kiran anti. Lafiya? Lafiya? Fadila! Fadila! Lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Tun daga lokacin da na yi ido biyu da gawar Fadila, zuciyata ta makanci, tunanina ya gushe, ruwan idanuna suka kafe suka daina zuba.
Ya kamata ka fahimci cewa ba mu ne muka kashe Fadila ba. Kai mana adalci.
Shin kina so ki ce min laifin mutuwar Fadila ba a wuyanku ya rataye ba?
Amma ya kamata ka fahimci cewa ba mu muka kashe ta ba. Kai Yi mana adalci.
Tunda ba za ki faɗa ba, na zaɓar miki hanyar mutuwa mafi sauƙi a rayuwarki. Domin wannan shi ne kaɗai adalcin da nake ganin ya kamata in yi miki. Domin idan na kashe ki, zan binne gawarki, sannan in kai kaina wajen hukuma. A yanke min hukunci daidai da abin da na aikata, tunda burina ya cika. Ko ba ka ba, 'yan mata? Naja'atu.
You're under arrest.
Ka cire na bakin ciki, zuciya ka ta kan burgamina, fadar ka kamin iso in zube ƙasa ka ji muradina. So, so, soyayya hasken rayuwa, fitila mai haskaka zuciya, sanyin sanyaya zuciya, soyayya tsanin rayuwa.
Yanka, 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 fitila, fitila, fitila.
Zuciya ki cikan burgamina, fadar kike min iso in zube kansa kin ji muradina. Soyayya hasken rayuwa, fitila mai haskaka zuciya, sanyin sanyaya zuciya, soyayya tsanin rayuwa.
Na san za ku yi mamakin gani na a wannan lokacin.
Of course.
Na kawo kaina ne. Hakika na kashe rayuka masu yawa. Ya kamata ku kama ni ku yanke min hukunci daidai da abin da na aikata. Amma ina neman alfarma guda ɗaya. Kafin ku kashe ni, ku bar ni in kashe wannan yarinyar. Domin ita kaɗai ce ta rage cikin ƙudurin da na yi bisa burina.
Ka kashe ta?
Kwarai kuwa.
Kana gan aka yi ma hakan yayi ma daidai?
Bismillah, bismillah, shigo. Shigo daga ciki.
Ke ki tsaya kashe.
Tsaya ke, tsaya, kake damu, kake damu, shigo, shigo kashe ta. Bismillah, shiga, shiga.
Hasken rayuwa, fitila mai haskaka zuciya, sanyin sanyaya zuciya, soyayya tsanin rayuwa.
Tun daga wannan lokacin na ƙudiri niyyar sai na ɗauki fansar abin da suka yi min. Bana nadama kuma bana baƙin ciki. Sai dai baƙin ciki na ɗaya da Naja'atu ta tsira da rayuwarta.
Nan da kwana 3 za mu shigar da kai ƙara a kotu. Ina fata duk wasu wanda za su kare ka, ka tanade su.
Bana buƙatar kariya. Bani da haufi tunda buƙatata ta cika. Burina ya cika.
Kansa kin ji muradina. Yanka, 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 fitila, fitila,